Yau ce rana ta shida da fara yaƙin Iran, kuma yaƙi na ci gaba da faɗaɗa. Isra'ila na kai sabbin hare-hare kan Iran. A nata ɓangaren kuma Iran na ci gaba da ragargazar Isra'ila tare da wuraren Amurka masu muhimmanci a yankin ƙasashen Larabawa. Hatta ofisoshin jakadancin Amurka na waɗannan yankuna ba su tsira daga bala'in makaman Iran ba. An kai hare-hare kan ofisoshin jakadancin Amurka da dama a waɗannan yankuna, lamarin da ya sa Amurka ke fitar da 'yan ƙasarta daga gaba ɗaya yankin Gabas ta Tsakiya. Ga sabbin bayanan da suka fito a tsakanin jiya zuwa yau. Iran ta harba makamai masu linzami guda uku da jiragai marasa matuƙa 130 kan Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Ɗaya daga cikin jiragen ya nufi ofishin jakadancin Amurka da ke Dubai. An gano yadda hayaƙi ya turnike ofishin bayan kai harin. Kuma ba wannan ne kaɗai farmaki ba. Ofishin jakadancin Amurka da ke Saudiyya da Kuwait ma sun fuskanci wannan hare-hare. A sakamakon haka kuma Washington ta buƙaci duk 'yan Amurka da ke yammacin Asiya da su fice daga yankin cikin gaggawa. Ko Turkiyya ma na iya shiga cikin haɗarin makaman Iran duk da kasancewar sansanonin Amurka a Turkiyya, Iran bata kai mata hari a baya ba, amma alamun hakan na iya sauyawa. Domin kuwa a jiya Turkiyya ce ta harbo wani makami mai linzami da ya taso daga ƙasar Iran. Wasu rahotanni sun ce ana zargin cewa makamin ya nufi Cyprus ne, amma ya kauce hanya. Kuma wannan lamari na da matuƙar muhimmanci domin Turkiyya memba ce ta ƙungiyar tsaro ta NATO. Idan aka kai mata hari kai tsaye, hakan na iya jawo martanin gamayya daga sauran ƙasashen ƙungiyar. A cikin dare kuma, Iran ta sake harba makamai da jiragai marasa matuƙa kan birnin Jerusalem. An gano sararin samaniya na haskawa yayin da na'urar kariyar sararin samaniya ke ƙoƙarin kakkaɓo makaman. Iran ta ce ta rufe mashigin ruwan Hormuz gaba ɗaya. Wannan hanya ce da ke ɗaukar kusan kashi 20 cikin 100 na man fetur ɗin duniya. Tuni rufe wannan hanya ya haddasa tashin farashin mai musamman a ƙasashen Turai. Hallau sojojin Amurka sun yi taron manema labarai a ƙasar Amurka inda suka bayar da muhimman bayanai guda uku game da yaƙin. Na farko, sun yi ikirarin cewa nan da 'yan kwanaki za su samu cikakken iko da sararin samaniyar ƙasar Iran. Na biyu, sun ce Rasha da China ba su shiga wannan yaƙin ba tukunna. Na uku kuma sun yi gargaɗin cewa manyan har-hare na nan tafe idan har yaƙin ya ci gaba. Har ila yau, Amurka na zargin cewa Iran fa na da hannu a wani yunkurin kashe shugaba Donald Trump, kuma an kashe jami'in da ake zargi da bayar da umarnin kisan. Sai dai har yanzu Amurka bata gabatar da wata hujja ba. A nata ɓangaren Isra'ila ta ce ta kai har-hare fiye da 700 tun bayan fara wannan rikici. Ta ce ta lalata makamai masu linzami sama da 150 da kuma tsarin kariyar sararin samaniya fiye da 200. A gefe guda kuma ana zargin ƙungiyar leƙen asiri ta Amurka CIA da kuma ƙungiyar leƙen asiri ta Isra'ila Mossad da tuntuɓar ƙungiyoyin adawa da gwamnati a Iran kamar su Kurdawa da ke arewa maso yammacin ƙasar da kuma 'yan Baloch da ke kudu maso gabas da nufin ƙarfafa musu gwiwa don su tayar da ƙayar baya. Amma gwamnatin Iran ta riga ta fahimci wannan shiri. A jiya sojojin juyin juya halin musulunci suka harba makamai kan wuraren Kurdawa da ke Iraki, suna masu gargaɗinsu da cewa kada masu kuskura su fara wannan tunani. Har yanzu ba a ji wani rahoton tawaye ko zanga-zanga a cikin Iran ba, kuma gwamnati na fatan cewa hakan zai ci gaba da ɗorewa. Wannan yaƙi ne na lissafi da nuna juriya yayin da ake gwada ƙarfin makaman Iran da na'urorin kariyar sararin samaniya ta Amurka. Washington ta yi ikirarin cewa ta kakkaɓo kusan kashi 83 cikin 100 na makaman Iran a cikin kwanaki 5. Amma abin da duniya ke kallo kai tsaye ya ƙaryata wannan ikirari na Amurka, domin kuwa tasirin har-haren bai ragu ba sosai. Ko da a ce ko Iran na harba ƙananan makamai, jiragai marasa matuƙa na haddasa babbar ɓarna a Isra'ila da yankunan Larabawa na Gulf. Don haka abu ne mai matuƙar wuya a samu damar ƙulla yarjejeniya ko ma tsagaita wuta nan da kwana kusa a wannan yaƙin. Za mu ci gaba da bin diddigin wannan labarai, za mu kawo muku su.